Shirye-shiryen da gidajen rediyo ke gabatarwa, musamman ma a yankunan da suka fuskanci tashe-tashen hankula, kan kawo sauyi ga rayuwar yara manyan gobe. Duba da yadda shirin Da Rarrafe Yaro Kan Tashi ya zama wani zakaran gwajin dafi wajen wayar da kan yara masu tasowa da kuma masu buƙata ta musamman, wanda ƙungiyar Goal Prime tare da haɗin gwiwar GPE da kuma gwamnatin jihar Borno tare da goyon bayan UNICEF suka sake ƙaddamar da sashe na huɗu da na biyar na shirin, wanda ake sauraron sa a gidajen rediyo. Joseph Senesi shi ne jami'in da ke kula da ofishin UNICEF na Maiduguri.
We have children's parliament in Borno State here, and they are discussing children's rights.
Aisha Jamal jami'a ce ta koyar da wannan shirin da kuma Yabawa Kyari, daraktar harkokin ƙananan yara na ma'aikatar mata ta jihar Borno, sun bayyana yadda shirin ke taɓo ɓangarori daban-daban na rayuwar manyan gobe.
Asali abin da ya sa muka fito da wannan shiri ma shine duba matsalolin da yaran suke ciki. Idan ka duba a baya, wannan tashin hankali ya haifar da abubuwa da yawa. Iyaye an samu wato tashin hankali wanda ya sanadiyan yara da yawa suka rasa, suka zama orphans.
Tasirin wannan program ɗin gaskiya ya haifafa abu da yawa yara, domin kuwa yadda ɗiba yaran da suka yi ɗin, sun kawo yara daga wurare daban-daban, har da a cikin akwai yaran da mara galihu suna ciki, masu nakasassu suna ciki, kuma sannan muryoyin su ɗin inda yake zuwa ba nan kaɗan yake ba. Kuma duk abin da aka ce yaro ne babba, wasu yara abin da suke fata su ma su zama irinsu.
Wasu daga cikin yaran da suka ci gajiyar shirin sun bayyana hasken da suka ɗosano a ciki.
Na fara ga canji a rayuwata, saboda yanzu ya gaskiya na fara jin tunani na yana nisa, yana kai matsayin da zan iya tambayan question wanda zai dan ba wani ciwon kai a rayuwarsa.
Kuma ya amfane ni sosai a gare ni, especially ni a yadda rashin ido yake damuna nan. Ya koya min abubuwa da yawa, kuma ya koya min yadda ko ina na je a tsakiyar mutane zan iya magana.
Na ƙaru da abubuwa kala-kala a cikin wannan shirin. Na koyi yadda zan tsaya a ko'ina in yi magana ba tare da zuciya na tsinke ko kuma wani abu ba.
Muhammad Usman shi ne janar manaja na tashar radiyo da talabijin na Al'ansar.
Shi wannan shirin yana da tasiri sosai a rayuwar yara, musamman ma yaran Borno. Kowa dai ya san abin da muka sami kanmu a ciki, kuma muna kan recovery yanzu. Program ɗin nan ya bayyanar da resilience da yaran Borno suke da shi sosai, ya nuna kokarinsu sosai, kuma ya nuna cewa yaran ma suna da abubuwan da ya kamata su faɗa, kuma suna da abubuwan da mutane ya kamata su ji.
Ko shakka babu, irin waɗannan dabaru na da matuƙar tasiri a zukatan yaran da suka tsinci kansu a wani yanayi na rayuwa. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.